Zakka. Nan wajen kaga wato sai nan Ubangiji sai ya faɗi wato mafi ginshiƙan abubuwa ƙwaya biyu a cikin musulunci. Ma'ana a cikin lamarin musulunci ku kula fa da sallah, ku kula fa da zakka, saboda a cikin ibada ta jiki babu kamar sallah, a cikin ibada kuma ta dukiya babu kamar zakka. Yawwa, zakka ba, zakka tana da muhimmanci. Kuma a yau kuma ba abin da ake wasa da shi kuma irin zakka. Sallah kan an tsaye da a ce yadda muka tsaye da sallah haka muka tsaye da zakka, malam da an huta. Shi kuma duk inda ka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi sallah sai ka ji ya biyan ta zakka. Wa aqimus salata wa atu zakata, wa aqimus salata wa atu zakata. Allah hada su yake yi. Shi yasa sanda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga Allah, kaga wasu daga cikin musulmi sai suka ce su suna karan akan musuluncin su amma zakka ce ba za su bayar ba. Sai na baka ya ɗaura siddi ya ce sai ya yaƙe su, ya ce sai ya yaƙe su sai sun dawo zuwa musulunci. Kaga kamar rashin zakan nan kamar barin musulunci suka yi. To shi sa yan uwa me zai hana yadda yau za ga ana ta masallaci, ana ta yanzu da asuba in ka fito za ga samari yara duk an fito sallah. Yanzu in dare yayi a masallaci za ga han mata ma yan mata tsofaffi ana ta fitowa sallah, sallah ta tsaya. To me yasa abin gwamanta ita ma zakka ba za a yi mata haka ba? Kuma duk umarni ne na Allah. Allah shi kuma ya haɗa da sallah da zakka. To ita ma zakka yadda sallah take da mahimmanci haka zakka take binta. Zakka malam, shi yasa kuma rashin ba da zakka kuma wannan kuma akwai narko a gurin Allah. Hadisin Imam Bukhari, manzo Allah yake cewa man atahu Allahu malan, wanda duk Allah ya ba shi dukiya, falam yu'addi zakatahu, bai ba da zakar dukiyar nan dukiyar ba, musilalahu yawmal qiyamati shuja'an aqra'a. To a ran tashin alƙiyama ita dukiyar za ta zama kumurci, irin katon kumurci na san kumurci muciji, irin katon nan zai din mutum yana shiga kabari, to Allah zai mai da dukiyar za ta zama kumurci, za ta bi mutum kabari ta dinga cewa ana kanzuka, kaiwa ne ni fa kuɗin nan da ka tara da na gida da na banki da dalolin nan, ni ne fa wannan kuɗin. To wannan haka mutum zai zo na da wannan macijin har zuwa tashin alƙiyama. Kaga an shiga tashin hankali. Shi yasa muke kira daga al'umma ga wanda Allah ya ba shi dukiya ko dabbobi, tunda zakka ana nau'i uku ake, abubuwa uku ake fitowa da zakka, ko da kuɗi da kuma nau'in dabbobi an san su, da kuma kayan abinci. To in kai manomi ne kai noma, yi maza maza ka fitar da haƙƙin Allah. Idan dabbobi ne da kai, ba mu ce kaji ba, bar da kaji masu kiwon kaji, raƙuma da dabbobi da awaki, idan kana da su suka kai lokacin zakka, maza maza ka fitar musu da zakka. Idan kana da dukiya na kuɗi ya zama sun kai nisabin zakka, kar ka bari ta dinga a dinga daɗewa ba ba, dan kar ka mutu. Dan idan ka mutu 'ya'ya suka gada su wannan sai sun ga dama za su fitan ma, raba gadon su za su yi. Tuni sun manta da kai duniya ta zo. In wani ma zo ya ce to ko fa ana bin baban ku fa zakka ta wannan shekara ku fitar, gani za su yi wannan makiyi ne. Kai kuma kana can lahira baka san me kake ɗanɗana ba, kana Allah Allah su fitan ma. To yan uwa mu dinga kiyayewa. Allah ya haɗa sallah da zakka, mu kuma yau mun zo mun raba sallah dai alhamdulillah, musamman nan Kano. Nan Kano kan ka samu garin da ake tsaye da sallah kamar Kano za ka daɗe. Yanzu duk masallatan Kano za ka a cike. Ita kuma zakka ce, ko ban sani ba ko Kano ne ban mu da masu kuɗi ko sai ta.